Tambayoyi huɗu zuwa biyar wanda duk wani musulmi mai hankali ya kamata a ce yana da amsar waɗannan tambayoyin. Tambaya na farko, kai da ni a yanzu a ina muke? Yanzu a ina ne muke? Menene nake nan gayi? Menene kake yi? Ke ma menene kike nan gayi yanzu? Sannan kuma a ina ne za ka? Inda za kan nan ka shirya matahiya can? Ka shirya tafiya inda za ka? To bayan ka je a can nan me zai faru da kai a can? Waɗannan tambayoyin ya kamata a ce da ni da kai muna da amsansu a kowane lokaci muke. Muna fatan Allah ya taimake mu ya shirya mu akan tafarki na gaskiya. Wallahi summa tallahi ina mai rantse muku da Allah, duniya ta ƙare kuma daɗin duniya ya gama. Duniya ba ta da daɗi kwata-kwata. Kai zaune, kai tunani. Haliyan yanzu kai a cikin wannan rayuwar da muke, kana yin sallah cikin lokaci? Kana kyautata ma iyayenka? Ka tsaya kai tunani da kyau. Yanzu abin duniya wanda duk mutane kowa yana buƙata ya ga ya samu. Kuɗin kana da su? Baka da. Musamman ma mu waɗanda muke waje muna wurin neman kuɗi, akwai waɗanda dole ce ta sa muka zauna a wajen ba don muna so ba, saboda muna da baya wacce dole ne ba wanda zai kula mana da ita sai Allah sai kuma mu, dole ne mu zauna a wajen. Misali, yanzu ka zauna kana waje kana neman kuɗi, ka kai shekara 5, shekara 10, ka samu kuɗin baka samu ba, wataƙila baka da aure. To kuma baka je gidan ba, baka tare da iyayenka, har da kana nan kana tallafa musu ne ko kana zaman dan su ne. Ka gaya min daɗin da kake ji a cikin duniyar yanzu, wani irin daɗi ne kake ji? I tunani da kyau da kyau, wani irin daɗi ne kake ji? In ka tashi da safe ka je wurin aiki, in ka dawo da maraice ka dawo, da ka zo gida ka ɗan ɗauki waya ka fara aiki da shi, an jima ka aje ka shiga bargo ka kwanta. Wani irin daɗi ne duniyan take da shi yanzu? Jama'a, mu bauta wa Allah kawai idan za mu bauta mai, amma wallahi duniyan nan daɗinta babu shi, ya ƙare. Ga mutuwa, ƙananan yara, matasa, abokai, warinka fakat ana zaune baka da labari, sai dai ka ji mutum ya mutu. A ci gaba da haƙuri da mu, wata rana sai labari. Za ku neme mu wata rana shiru, Al'amin ya mutu,